Akwai aljanna a duniya, ba za ku sani ba sai kun ɗanɗana gurasar Kanawa. Kano, tauraro a cikin sararin samaniya, kai mutum ka zo da kayanka a nuna maka an fi ka, kai rayuwa a natse, sai dai idan ta ishe ka. Ka ce in kai ka cikin birni mana ita ma ta ganka, sai ka ji kamar giyan mafarki ce take kaɗi a tsakiyar kanka. Kano, jallabar Hausa busan Bagauda. Ka ji labarin marinan Kano inda ake rini tun zamanin kakanninmu? Ko baka je Ƙofar Mata ba, ka ga basira da fasahar mutanen Kano. Kasuwanci da kasuwanni kuwa ba inda ya kai Kano. A da mun yi shura, har yanzu muna ta shahara. Daga Kwari zuwa Wambai, a tsallaka ta Kurmi a faɗa a Rimi. Ai ba abin da za ka nema ka rasa a Dabo. Because this city ain't no Chicago, but we've got the cargo to move your morrow from its place of sorrow to Kano. This become the talo.
Wani aikin sai amale. Kun taɓa tunanin yadda masu waƙen baka ke rera waƙa ba tare da takarda ko littafi a gabansu ba? Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce ba da Allah ba kowa yake bawa ba. A yau muna tare da shahararriyar mai yin waƙen baka, kuma za mu tattauna da ita kan yadda ta fara da ma matakin da take kai a yanzu. Kamar kullum dai, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Hidaya, barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
Yawwa, barka dai.
Za mu so a taƙaice ki gaya wa mai sauraro wace ce Hidaya, ko na ce za mu so a taƙaice ki gaya wa mai kallo wace ce Hidaya.
Okay. Sunana Hidaya Mahmud Muhammad. An haife ni kuma na girma a garin Kano. Na yi primary da secondary, yanzu ina jami'ar Bayero. Ina karantar law. Ina shekara ta ta huɗu kenan. An haife ni a 2 ga watan August a shekarar 2004. Kuma na fara rubutu ne a lokacin ina SS2 a secondary. Malamin literature mu, adabi kenan, shi ma yana rubutu. To shi ya yi influencing ina sosai. Shi ya koya min rubutu, ya saka ni a hanya har na zo na haɗu da wasu mutanen da suke rubutun daga sassan Najeriya daban-daban, har dai na kawo haka.
Kamar tun a wancan lokaci kika sami sha'awar irin waƙe na baka kenan?
Tabbas, tun a wancan lokacin na samu sha'awar yin waƙe kenan. A shekarar 2018 na fara.
2018.
2018, eh, tabbas.
Kamar sanda kika fara zuwa yanzu, ya za ki kwatanta ci gaba da aka samu?
Gaskiya na samu ci gaba sosai, saboda sanda na fara a lokacin koyo nake, ko gabatarwa ma a gaban mutane, ko an samu cigaba, na samu cigaba sosai da yanzu. Yanzu har yanzu koyo nake, amma abin da na sani yanzu kuma abin da nake iya yi yanzu ya fi na da.
Kin rera waƙar baka kai tsaye babu takarda ko littafi a hannunki. Zama kike yi ki haddace kafin daga bisani?
Eh, in na rubuta sai na haddace.
Sai ki haddace. Amma ba kiya tsoron wataran hadda ta kubce?
Ta ma taɓa kubcewa, ba ma sau ɗaya ba.
Ba mu labari.
A Kaduna na je gabatar da waƙe na a taron matasa, samarwa matasa damarmaki, sai da na zo ƙarshen sai haddar ta kubce min.
To fa.
To ko shekaran jiya ma na yi je gabatar da waƙe na a wani taro, shi ma haddar ta so ta kubce min dai, amma ban bar ta ta kubce ba. Amma ni a kaina na san ta so ta kubce, amma mutane ba su gane ba.
Kika kubce. Amma ya kika ji a Kaduna da kika nemi abin da kika haddace kika rasa?
Sai da na zo wajen ƙarshe ƙarshe ne ma, to ai kawai ci gabawa ne da wanda na tuna.
Ma'ana wata gaɓa ce ta kubce, ba wai gaba ɗaya ba.
Ba wai gaba ɗaya ba, eh.
Amma baki taɓa zuwa za ki yi waƙe gaba ɗaya kika nemi waƙen da kika haddace kika rasa ba?
A'a, ban taɓa zuwa ba. Ai dama abin da yake sa haddar take kubcewa ba wai dan bai zauna a kai ba. Wani yawanci wannan ne, nervousness ne.
Kamar wannan tsoron bugun zuciya da waye.
Yauwa, shine yake sa haddar take kubcewa. Kuma Na in zan yi, in zan je in gabatar da waƙe, ina rera shi sosai a gida, sai na dinga yi, na dinga yi. In na je gurin ma na ta yi, na ta yi kenan.
Mm. Mm.
To saboda in tabbatar ya zauna.
Wasu ana ganin irin ku kamar daga Allah wannan baiwar take ta haddace abu kuma ku tsaya a gaban mutane ku yi. Ke naki za ki iya cewa naci ne ko kuma kamar baiwa ce?
Eh, zan ce baiwa ce daga Allah, tunda ba tun yau nake tsayuwa a gaban mutane ba.
Mm.
Ba zan manta ba public gabatar da waƙe a gaban mutane na farko da na fara yi, lokacin ina primary one ne. Mun gama primary one zan shiga primary two.
Mm.
Sai aka yi wani taro a makarantar mu, wato speech and prize giving day.
Mm.
Sai aka bani ni na yi taron yi wa mutane marhaba sannu da zuwa.
Mm.
To bana mantawa fefan A4 ne kuma speech ɗin ya cika paper.
Takardar.
Don akwai kalaman da ma sai da aka yi ban iya faɗa ba, ba zan manta ba, kamar kalmar distinguish.
Mm.
Na tuna ta speech ɗin ya fara da "Distinguished ladies and gentlemen."
Mm.
So shine taron da na fara tsayawa na ya gaban mutane. Bayan nan kuma ina press club, ina duk dai na riga na saba da shi ta gabatar da wannan a gaban mutane.
Mm.
To zan iya cewa baiwa ce da kuma son abin da nacin kuma duk a tattare.
Mm. Mm. Mu dawo kanki Hidaya, baki fuskanci wani ƙalubale ba daga gida lokacin da kika fara girma, ki ce za ki je wannan jihar ki yi waƙe, za ki je nan, a matsayinki na mace baki fuskanci irin wannan ƙalubalen ba?
Gaskiya ban fuskanta ba. Mamana Allah ya ji ƙanta malama ce.
Mm.
Babana kuma shi ma academic ne, yana son duk yawa.
Layin koyo da koyarwa yake.
To kuma duk yayyina guda biyu da ƙanina guda ɗaya duk abin yana burge su.
Mm.
Kowa da kowa a gidanmu suna son abin. Sanda zan fara fita a shekarar ta 2022, zan je Kaduna, zan je zan gabatar da waƙe a taron Hausa, taron baje kolin littattafai da fasaha na Hausa.
Mm. Mm.
Sai a lokacin ne zan fara fita, a lokacin shekara ta 18.
Mm.
Sai kawai aka haɗa ni da yayata ta raka ni, kuma da yake muna da 'yan uwa a Kaduna muka je muka zauna a gidansu aka gama muka dawo.
Mm.
Yanzu kuma nakan yi tafiya ni kaɗai, yayata takan raka ni.
Mm.
Gaskiya wani dai ƙalubale kawai dai komai dai an san inda zan je, an san bayanin da zan je na yi, komai da komai 'yan gidanmu sun sani.
Mm. Mm.
So
Amma biyan ku ake yi ko zuwa kuke kuyi kyauta kawai ku tattare ƙafarku ku dawo?
da dai kyauta muke yi, yanzu mun daina yin kyauta sai an biya mu.
Yanzu sai an biya ake yi. Mm. Kamar ya zama sana'a kenan a iya cewa.
Eh, za a iya cewa ya zama sana'a gaskiya. Saboda in za ka je ai za ka zauna, mutane za su gayyace ka taro, za ka rubuta abin da za ka gabatar a taron waƙen, za ka zauna ka haddace.
Mm.
Ni kamar ni ina da abokanai na, ƙawata da abokina Abdulrazak da Shafa, sai na tura musu.
Mm.
Yanzu ne ma na daina tura, amma da sai na tura musu sun yi min, sun yi duba min, sun tabbatar yayi, sun ƙara min ko sun rage min wani abin da suka ga bai hau kai ba.
Mm.
To duk kaga process ɗin yana da tsayi sosai.
Haka.
Process ɗin yana da tsayi. Kai ma za ka zauna kai ta hadda, ka sai wani topic ɗin ma aka baka sai ka yi research a kai.
Mm.
Don haka dole aiki ne mai wahala.
Mm.
Dole kuma ya kamata a ce ana biyansa.
Saboda wannan dalili.
Yeah.
Kin ce kina karantar kamar aikin lauyanci a jami'a.
Yeah.
Ya kike haɗa irin wannan aikin naki na waƙen baka da kuma karatu?
Gaskiya abin yana min wahala sosai.
Mm.
Amma da yake ina son duka ɓangarorin, ina ƙoƙari in ga na haɗa su a guri ɗaya ba tare da na gaza a kowanne ba.
Mm. In aka ce ki zaɓa da aikin lauyanci da kuma waƙen baka, wanne za ki ɗauka?
To, ni dai tun ina ƙarama ina so na zama lawyer.
Mm.
Tun ina ƙarama ina son na zama lawyer. Yanzu kuma hankalina ya fi karkata kan shi wannan waƙen bakan.
Mm, amma me yasa?
Saboda ai makarantar ne ba daɗi. Lectures tun ƙarfe 8.
Mm.
To irin Amma da muka fara aka je strike ɗin wata 8 ɗin nan, irin dai wahalhalun makaranta dai suna ɗan ciccire maka abin a ranka, amma ba wai bana son sa ba ne ba dai yanzu dai hankalina ya koma ya fi karkata kan waƙen baka.
Mm. Yau. Mm. Akwai waƙen da kika rera mana da farkon shirin nan wadda kika rera a jihar Katsina.
Mm. Mm.
Wasu sun wannan abin ya yi mamaye shafukan sada zumunta, an ce kin je jihar Katsina kin yi waƙe da ya tada ƙura. Ya menene ya faru a wannan lokaci?
To akwai shi taron samarwa matasa damammaki da ake yi. An yi a Kano, an yi a Kaduna, Jigawa, Katsina.
Mm. Mm.
To a duka jihohin nan da aka yi, ni na je na gabatar musu da waƙe. To da muka je Katsinan akwai shi ma wani wannan, wani mai waƙen bakan a Katsinan.
Mm.
To shi ya yi ma Katsina, to ni kuma na yi wa Kano. To sai kuma sanda aka yi na taron Kano, na gabatar da na Kano a gurin. To sai aka ce irin don a yi entertaining ɗin su masu kallo, sai aka ce a mu zo duka mu biyu mu gabatar da waƙen.
Mm.
Shi ya yi nashi, ni ma na yi nawa, na yi na Katsina, ni ma na yi na Kano.
Mm. Amma waƙen ya nuna kamar irin mai kishi kika nuna a lokacin, tunda kamar ya riga ki yin waƙe.
Na riga ni na fara yi, ni na fara yi, amma da yake an ce kowa ya zo ya gabatar, 'yan Kano su ce wannan, 'yan Katsina su ce kaza, to shi sa za ka ga kamar na yi da kishin.
Mm. Haka. Mm.
To na ma yi da kishin ne.
Da a matsayinki na 'yar Kano, waƙenki wani lokacin ana ga sai ki yi da Hausa, ana cikin yi kuma sai ki sa Turanci.
Mm. Mm.
Menene hikimar yin haka?
Da dai gaskiya bana yin waƙe na haka, da zallar Turanci nake yi.
Mm. Mm.
Amma a shekara ta 2022 na gabatar da waƙe na a taron baje kolin fasaha da littattafai na ƙasar na Hausa. To a lokacin ne na koyi rubutu da Hausa.
Mm.
Na koyi saka Hausa a cikin rubutuna. Ingausa sai yanzu ya zama wani kamar wani sabon salo ne na wannan Ingausa, to kuma ya ma fi daɗi ko a ji ko a faɗa.
Salo. Mm.
Shi sa kuma na ci gaba nake saka shi kawai a waƙe na.
A cikin ki haɗa, kina amfani da iya harshen Hausa da Turanci ne ko kuma akwai wasu yarukan?
Eh, yanzu dai ina amfani da iya harshen Hausa da Turanci, amma ina saka ran zan yi amfani da ko da Pidgin ne ko kuma wasu yarurruka in an samu damar yi.
An sami kamar to kina jin wani yaren kenan bayan waɗannan biyun?
Bana jin wani yaren, amma ina da burin in koyi yarurruka da yawa.
Mm. To masu kallo, kuna tare da mu ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Za mu je mu dawo, idan mun dawo akwai tambayoyi masu ɗimbin yawa da za mu ɗora tare da ni Mubarak Ibrahim Mandawari, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa. Hidaya, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka dai.
Abubuwa irin waɗannan suna tare da manya-manyan ƙalubale, duk da na san akwai nasarori. Mu fara da mai ɗacin kafin mai zaƙi.
Mm.
Waɗanne manyan ƙalubale kika fuskanta ko kike fuskanta tunda har yanzu kina cikin tsarin?
Na farko zan iya cewa kaman ƙalubalen ka je a gayyace ka taro, ka ga kamar ba a daɗe da fara yawanci tarurrukan da za ka je, musamman waɗanda su ba na masu rubutu ba ne, irin tarurruka ne wanda kawai suna taro akwai wani abin daban suke buƙatar wannan ya zo ya ɗan gabatar da waƙe.
Mm. Mm. Haka.
Za ka ga lokuta da yawa ba za ma a biya ka ba, kuma sannan babu karramawa.
Mm.
Ana yi maka kallon kamar ai kai ake yi ma abu, kai ake taimakawa, bayan kuma kai ma za ka zo ne da baiwarka, kai ma kuma
Taimaka ma. Mm. Mm. Ka baje kolin wataƙila ka.
ka yawwa za ka ga kuma har a gama taron kuma mutane suna jin daɗin abin da ka yi.
Mm. Mm.
Ka gane? Sannan akwai duk dai akan wannan irin yadda mutane suke wannan, bana manta akwai wani waƙe da na akwai wani wata da ta yi wannan, da ta yi taro nake gabatar mata da waƙe, kuma wata rana kuma aka tambaye ta, kuma sai ta nuna cewa ai kamar ba ma ta kira sunana ba, irin kamar ban ma isa a kira sunan nawa ba, bayan kuma duka tarurrukan, duka waƙen da na gabatar a taronta duk Irin, ya zan ce ne da Hausa, kamar top notch zan ce kenan.
Mm. A kirawo. Manya manyan.
Yauwa ba.
Ta tabbata dai wataƙila Hausar taki ba ta gama ƙwari ba.
Na fi saba da magana da Ingausa ne.
Mhm, a haɗa Turanci da Hausa.
To, eh, zan sai kuma wanda kuma za ku yi ma da mutane za su biya ka, sai kuma su zo ba za su biya ka ba.
Ba za a biya ka ba.
Ba za a biya ka ba.
Amma haƙura kike in ba a biya ki ba?
To ya za ka yi?
Sai ka ƙyale su.
Sai ka ƙyale su.
Nasarori fa?
Amma okay, gaskiya na samu nasara sosai.
Mm.
Zan ce in na fara daga shekara ta 2022, shine lokacin da na yi wa'innan waƙen har aka yi gasa. Na ci gasar, na ci 100,000 a lokacin.
Wow.
Sannan shekara ta 2023 na ɗan yi, na gabatar da waƙe na a taron baje kolin Hausa.
Mm.
Sannan a shekara ta 2024 kuma na gabatar da waƙe na a gurare da yawa. Kuma a lokacin ma har na zo na samu wani, na je taron zaman lafiya da aka yi a jihar Katsina a cikin Government House, wanda suka yi da partnership da Majalisar Ɗinkin Duniya Development Program ɗinsu.
Mm.
Na je na yi aiki da Embassy in France a Abuja.
Mm. Ofishin jakadancin Faransa.
Yauwa, na yi aiki da su don sun biya na yi taro a ƙasan gidauniyar Open Arts da ke Kaduna.
Mm.
Sannan kamar wannan shekarar ma zan ce na yi gabatar da waƙe na a tarurruka da yawa. Gaskiya na samu akwai nasarori, alhamdulillah. Don ko ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata na je na gabatar da taro waƙe na a taron Kano Real Estate Expo. Kuma da aka gama taron aka MC in ya ce gaskiya na yi ƙoƙari, don haka a bani kuɗi.
Mm.
Zan ce donation zan ce.
Tun da dai kin yi maganar to ƙarasa dai.
Kuma yauwa, mutane suka yi ta donating and gaskiya abin ya mun, na ji daɗin abin sosai saboda ban san da na fara, ban fara shi ne don kuɗi ba, kawai na fara shi ne don ina son abin, kuma ga shi dai alhamdulillah.
Mm. To tun da kin yi maganar kuɗi, ban sani ba ko za ki iya gaya masu kallo wane tukuici ne mafi girma da kika samu a harkar waƙe da kika fara daga fara ki zuwa yanzu.
To tunda magana ake ta kuɗi, zan ce akwai wani waƙe da na yi wa mai Professor Adamu Abubakar Gwarzo, mai makarantar Maryam Abacha, kuma gaskiya ya bani tukuici sosai, na ji daɗi sosai.
Mm. Ba sai mun ji ba.
Sannan kuma taron da nake faɗa an yi shi ma an bani tukuici sosai, alhamdulillah.
Mm.
Sannan akwai wani project da aka yi na da na je Abuja muka yi sati 2.
Mm.
Shi ma gaskiya na ji daɗi sosai don ban taɓa irin yadda aka yi mana da kuɗin da aka biya mu da inda muka zauna da komai da komai. Karramawa ce mai kyau kuma tukuicin alhamdulillah.
Mm. Hidaya, akwai lokuta da dama da in kana yin wani abu za ka ji kai bari na tattara na watsar saboda wahala ko ƙalubale. Wani abu ne duk lokacin da kika zo kina so kamar za ki haƙura ki daina, wani abin yake ƙara miki ƙarfin gwiwa cewa ki ci gaba?
To gaskiya zan ce ni yanzu in na ce ba zan ma iya cewa zan haƙura in daina ba saboda waƙe.
Amma wataƙila lokutan baya.
Eh to lokutan baya baya sosai gaskiya.
Mm.
Ina da abokanan da na samu ni gaba ɗaya ma yanzu gaba ɗaya ƙawaye na, abokanai na duk ƴan duk ƴan wannan ɗin ne.
Irin wannan.
Kuma gaskiya lokuta da dama zan ji cewa ina godiya ga Allah da ya sa na yi coming across them. Ina ga lokacin akwai lokacin da na taɓa cewa zan daina, na gaya ma ƙawata Shafa, sai take ce min, "Ke da wa, ta ina za ki daina?" To I think wa'innan mutanen suna tura ni gaba, zan ce suna inspiring ina
Mm. Kar ki daina abun da tun da kin yi maganar wanda kuke tare da su, wani lokacin ana irin samun wanda kuke tare da su a riƙa samun kamar gogayya da cin dunduniya da wane ne, kuma masu irin wannan waƙen ana samu.
kar na daina. Mm.
Ya kike fama da irin wannan abubuwan?
Gaskiya ni ba zan ce na taɓa gaba ɗaya wannan ina wanda muke Wannan da su, kowa yana yin harkarsa, kuma kowa yana in ta kai cewa kana buƙatar wani abu ne daga gurina zan maka, in ina buƙatar wani abu daga gurinsu za su mun, babu wannan.
Mm. Ba kya fuskantar irin
Bana fuskantar irin wannan.
batu da ya shafi mata? Wasu lokutan za ki ga mata na Hausawa kawai in sun girma an yi sakandire sai aure sai gidan miji. Ya kike kallon rayuwar mata, musamman masu tasowa 'yan mata, mu ce a jihar Kano?
To gaskiya dai shi aure abu ne mai kyau, amma kuma yadda rayuwar take ta tafiya, zan ce ya kamata a ce kafin mace ta yi aure tana da ilimi, kuma ko da tana da ilimi shine ma abin da ya fi kowanne muhimmanci, a ce tana da ilimi, saboda shi ilimi ba wai don wai ka je jami'a ba ne ka yi aiki ko wani abin.
Mm.
A'a, ilimi in ka samu ilimi ka je jami'a, experience, exposure, akwai abubuwan da yawa da zai ilmantar da kai.
Haka.
Da haka yana da amfani ko don zaman rayuwa ma. Sannan kuma sana'a, a ce ba wai kawai kina zaune ba ne kina wannan, ya kamata a ce kowace mace ta san tana da ilimi kuma tana da abin yi dai da ba za ta zama, ba za ta wulaƙanta ba.
Mm. Kina ganin ba laifi ba ne don an bar ta ta ci gaba da karatu?
Mm-mm, ba laifi ba ne ba.
Mm. Yanzu Hidaya, kamar ni a ce zan fara waƙe yau, tunda na ji kin ce ana samun kuɗi su. In zan fara waƙe yau, wane shawarwari za ki bani a taƙaice?
Zan ce ka yi karatu, ka dinga karanta littattafai, sannan kuma ka dinga kallon videos a YouTube na wasu waɗanda suka fara kafin ka.
Mm.
Sannan kuma kawai ka kasa a zuciyarka za ka yi ne saboda kuɗi.
Mm.
Saboda in ka saka, gwara ka fara kawai abin da kake so ne, yadda abin da kake so yadda kake tafiyar da shi zai zo ya haifar maka da wani abu.
Haifar da samun kuɗi.
Kuma ka dinga halartar tarurruka saboda ka san mutane, shi ma yana da amfani.
Mm. Mm. Na so a ce kin yi wa Muhasa waƙe nata, amma mun biyo ki bashi saboda yanayi na lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da kika samu damar shigowa cikin wannan shiri. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tafiya da Gwani na wannan makon. Sai wani makon za mu kawo muku wani baƙon na musamman. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawar nake cewa a huta lafiya.